إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, Markazu Da'awa, wanda muka fi sani da masallacin Mamman Siraji, a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Lahadi wacce ta daidai da ranar 26 ga watan Shawwal, hijira 1442, wanda ya daidai da ranar 6 ga watan 6 2021 miladiya, don ci gaba da karatun wannan littafi nawa mai albarka, Qa'idatun Jalila fi Tawassuli wal Wasila na Sheikh Ahmad bin Abdul Halim bin Taymiyyah al-Harrani rahimahullah, wanda wannan shine zai zama darasinmu na biyar a cikin wannan littafi. Za mu tashi gaba ta 17, a inda malam bai gushe ba yana mana magana akan ash-shafa'a, yana mana magana akan ceto, wanda muka ce ceto shi ma wani nau'i ne na tawassuli. Domin tawassuli shine wato neman hanyar da za ta kai ka zuwa ga Allah. To shi ma mai ceto abin da yake yi kenan, yana neman wanda zai shiga tsakani domin ya isar da shi zuwa ga Allah subhanahu wataala. Sai ya zama tsakanin tawassuli da ceto akwai kamantacceniya. Shi yasa bayan malam ya gama yi mana bayani akan tawassuli a baya da kuma abin da magabata sahabbai da tabi'ai da sauransu suke nufi da tawassuli, ya mana bayani akan wannan, kuma sai ya shiga bayani akan ceto. Sai kuma sai ya fara bayani akan cewa shi wannan ceto akwai ceto a duniya, akwai kuma ceto na lahira. Wato ceton duniya, annabawa suna iya yi wa mutanensu addu'a a duniya, kuma addu'ar annabawa tana amfanin hadda kafirai ma, annabawa su yi musu addu'a ta amfane su. To haka nema musu wani abu na ceto a duniya, annabi ya shiga tsakani don ka samu wani abu na buƙatar ka a duniya, wannan annabawa suna iya yi. To amma wato wanda ya riga ya mutu a matsayin kafiri, to annabawa ba sa iya ceto shi daga wuta, inda har ya mutu a matsayin mushriki kafiri, ko da yana da kusanci da su, kusanci na dangantaka, ko da ko mahaifansu ne ko 'ya'yansu ko danginsu, ba za su iya ceto su daga wuta ba. Domin duk wanda ya mutu akan kafirci ko shirka, to ceton masu ceto ba zai amfane shi ba. To shine malam ya kawo mana bayanai akan matsayin wasu annabawa da suka samu iyayensu a wuta, amma kuma suka kasa ceto su. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wato yake yarsa ta cikin sa gargaɗi na Fadima cewa ta tsamo kanta daga wuta, domin Annabi Nuhu ya yi ƙoƙarin ya ga ya tsamo ɗansa daga hallaka. Allah subhanahu wataala ya ce masa hakan ba zai yi ba, saboda shi ba mutumin kirki ba ne, kafiri ne. Shi yasa annabi yake jan kunnen yarsa cewa ya ke Fadima yar manzon Allah, ki tsamo kanki daga wuta, ni ba zan wadatar miki da komai ba a wajen Allah idan biki haka ba. To wannan shi ke nuna annabawa ma ba sa iya ceto wanda ya mutu akan kafirci, ya mutu akan shirka daga wuta. Abu ɗaya aka samu wanda shine manzon Allah ya sama wa amminsa shine Abu Talib sassaucin azaba. Shi ma ba wai cire shi daga wutan ba, ya sama masa sassauci na azaba. Da yana ƙasan wuta, ta dalilin manzon Allah aka dawo da shi saman wuta. Wannan shine abin da aka abin da shi yasa kuma manzon Allah ya ja hankalin al'ummansa, ya ja hankalin al'ummarsa dangance da yin wasu abubuwa na zalunci, wasu zunubai da suke hanawa mutum shiga aljanna, wasu zunubai irin alghulul, irin shine wato cin dukiyar jama'a, cin dukiyar jama'a ko cin dukiyar ganima. Wasu zunubai ne wanda Ba a gafarta ma wanda yi su, wato wanda yake yin su, shine zalunci da kuma cin dukiyar al'umma. Har Annabi ya ja kunnen mu a hadisan da muka karanta na ƙarshe ƙarshe akan cewa kara ya samu mutum a ranar gobe kiyama yana ɗauke da wata dukiya a wuyansa, ko wata dabba da ya sata, ko wata dukiya da ya sata, ko wani abu irin wannan na ganima ko na al'umma, ya zo gaban manzan Allah yana, "Ya manzan Allah, ka agaza mun." Annabi ya ce ni kuma zan ce masa, "Ba na mallaka maka komai a wajen Allah, na riga na isar maka da sako." Kenan wannan yana nuna kowa ya yi ƙoƙari ya yi abin da zai samu kansa a cikin muminai mutanen kirki wanda zai mutu da imani, kuma ya nisanci abubuwa na zalunci wanda wannan abubuwan na zalunci za su hana manzan Allah sallallahu alaihi ya agaza masa. To har muka zo gaba ta 17 wanda malai yake cewa wa amma shafa'atuhu wa du'a'uhu lil mu'minin, amma cetonsa da kuma addu'arsa ga muminai, fa hiya nafi'atun fid dunya wad dini bi ittifaqil muslimin. To wannan ceton mai amfani ne, yana amfani a duniya kuma yana amfani a addini bisa ga ittifaqin musulmi. A duniya manzan Allah sallallahu alaihi cetonsa yana amfani, addu'ar manzan Allah tana amfani ga muminai a nan duniya, cetonsa da addu'arsa yana amfani ga muminai, ya ce a nan duniya haka kuma a cikin addini. Wannan bisa ga ittifaƙin musulmi. Ya ce wa kadhalika shafa'atuhu lil mu'minina yawm al-qiyamah. To bayan shafa'ar manzan Allah a duniya tana ceton muminai, har da ma kafirai suna iya samun wani abu na shafa'ar manzan Allah da addu'arsa, su moru da wannan addu'ar ta yi musu amfani. Wannan a duniya kenan. Amma a lahira muminai kadai ceton manzan Allah yake amfanarwa. Wa kadhalika shafa'atuhu lil mu'minina yawm al-qiyamah, ya ce haka shafa'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ga muminai a ranar kiyama. Manzan Allah yana yi wa muminai shafa'a fi ziyadati sawabi wa raf'i darajat. Zai iya sama wa muminai ceto a ranar gobe kiyama, a ƙara musu lada, a ƙara sakamakon su yayi yawa, ko kuma a ɗaukaka darajarsu. Wannan ma muttafaqun alaiha bainal muslimin, abu ne da aka yi ittifaki a kansa a tsakankanin musulmi, sun yi ittifaki akan wannan. Manzo Allah zai iya sama maka shafa'a da zai sa a ƙara matsayinka, a girmama matsayinka a ranar gobe kiyama. Wannan musulmi ma sun yi ittifaki akan wannan. Yace wa qad qila inna ba'da ahli al-bid'a inna ba'da ahli al-bid'ati yunkiruha. Yace amma an ce wasu daga cikin yan bid'a suna inkarin irin wannan ceton. Wasu daga cikin yan bid'a suna inkarin irin wannan ceto. Wato shi ceto dama wajen inkarinsa da yarda da shi mutane sun kasu kusan gida uku. Akwai waɗanda su sun ɗauki ceton sun bar shi a buɗe mutlaƙan, kowa ma zai iya yin ceto, duk wani abin da yake mai tsarki ne to zai iya yin ceto, ko ma menene, hatta duwatsu. Da haka sai su yi gunki suna bauta masa da sunan zai cece su. Sai su yi gunki ci ai dutse bai zunubi, ice bai zunubi, mala'iku ba sa aikata laifi, waliyai salihan bayi ba sa laifi, don haka za mu iya neman cetonsu, za mu iya ko bayan mutuwarsu za mu iya zuwa kabarinsu mu riƙa neman cetonsu. To irin wannan zaka samu kafirai ma hatta Ahlul kitabi suna da irin wannan tunanin, shi yasa suke bautawa annabawansu da sauran abubuwa irin wannan. Hatta masu bautar gunki suna da irin wannan tunanin, shi yasa suke bautar gumaka da zummar za su sama musu shafa'a. In suna da wata buƙata ta duniya za su zo gaban gunki su gaya masa buƙatar su, shi kuma ya isar wa Allah buƙatar su ma ta lahira, wannan gunkin shi zai musu. Su sun bar shafa'ar a buɗe. To shi yasa ma wasu 'yan bid'a da suka zo su ma sai suka fada cikin irin wannan, sai suka fada cikin irin wannan, suna ganin ai waliyansu za su yi ceto. Shi kuma mun san ka'idar ceto, ba wanda zai yi ceto sai wanda Allah ya yarda da shi. To idan ka ce waliyin ka zai yi ceto, kamar kana cewa Allah ya yarda da shi ne. To ya aka yi kasan Allah ya yarda da shi? Wa ya gaya maka? Wanda Allah ya yarda da su, wanda Allah ya bayyana sanannu ne, annabawa da sahabbai, wanda duk Allah ya ce radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su da sauransu. Amma shi waliyin ka baka da tabbas akan Allah ya yarda da shi, balantana ka nemi shafa'a ko cetonsa. Kuma ko da Allah ya yarda da shi, sannan kuma ba zai yi ceton ba sai da izinin Allah, sai Allah ya yi masa izini. To amma su duk sai suka kore waɗannan sharuɗan, suka bar ceton a buɗe, kowa ma zai iya. Shi yasa suke neman ceto da kuma menene, a zo gaban kabari ana neman ceto, ko gaban gunki ga masu bautar gumaka, Ko gaban wani waliyi ko wani abu irin wannan. Su kuma akwai waɗanda suka hana ceton ma gaba ɗaya, suka ce kwata-kwata babu ceto. Su ne Khawarij da Mu'tazila. Khawarij suna ganin ba ceto a lahira, duk wanda ya aikata kabira in ya mutu ya je lahira zai dawoma ne a wuta, ba maganan ceto. Su ma Mu'tazila suna da irin wannan tunanin, sai da sun ce shi wanda ya aikata kabira a duniya yana da ɗan dama dama, yana manzila bainal manzilataini, da haka in ya mutu za a iya yi masa zana'iza, za a iya masa kaza, kuma za a iya cin gadonsa, shi ma zai iya yin gado. Amma in ya mutu a haka bai tuba ba, zai dawwama a wuta. Wannan a wajen Mu'tazila kenan. Su ma sai suka kore ceto, don suna ganin duk wanda ya aikata zunubi to dole ne ga Allah ya hukunta shi, dole ne Allah ya azabtar da shi. Wanda kuma duk ya aikata aikin alkhairi kuma dole ne Allah ya sa shi aljanna. So ba su yarda aljanna Allah yana sa ka da falalarsa ba ne, kamar da manzo Allah yake gaya mana, ba wani mutum da aikinsa ne zai shigar da shi aljanna. Sahabbai suka ce hadda kai? Yace hadda ni, sai in Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa. To su suna ganin a aikinka ne zai fishe ka, in dai har ka yi aiki to dole ma Allah ya saka aljanna. Shi kuma wanda ya sabo to dole ma Allah ya ƙone shi. Wannan shine suke gani a matsayin adalci a wajensu. To in sun yarda da ceto, to kaga sai ya zama kamar an rusa wannan aƙida tasu ne. Ga wani mutum ya yi zunubi kuma a ce za a cece shi a sashi aljanna, su ba su yarda da wannan. Ina wata fahimta. Akwai kuma waɗanda suka tabbatar da ceton amma tare da sharuɗa, wanda malam zai mana magana su a gaba. Sun tabbatar da ceton amma tare da sharuɗa. Dole sai Allah ya yi izinin a yi ceto sannan za a yi shi. Sannan kuma wanda zai yi ceton sai wanda Allah ya yarda da shi, wanda za a ceta kuma shi ma sai wanda Allah ya yarda da shi. Kuma Allah baya yarda da mutum sai wanda ya mutu da tauhidi. Duk wanda ya mutu yana shirka ko kafirci, Allah ba zai taɓa yarda da shi ba. To dole sai ceto ya cika wa'annan sharuɗa sannan yake tabbata. To amma su waɗancan sai suka yi inkarin ceton gaba ɗaya. To amma ceto ga abin da ya shafi ahlul zunub shine malam yake magana ana. Yace wa amma shafa'atuhu li ahli dhunubi min ummatihi fa muttafaqun alaiha bayna as-sahabati wat-tabi'in bi ihsani wa sa'iri a'immatil muslimin al-arba'a wa ghairihim. Yace amma abin da ya shafi shafa'a ga masu aikata zunubi, mutanen da suke aikata kaba'ir zunub, ba sa kafirci ba sa shirka, amma suna aikata kaba'ir, manya-manyan zunubai, suka mutu ba su tuba ba, to su ma suna samun ceto, suna samun ceton manzon Allah. Wannan kuma abu ne muttafaqun alaiha da aka yi ittifaki a kansa baina sahabati wa tabi'ina bi ihsani, tsakankanin sahabbai da wanda suka bi su da kyautatawa, wa sa'iri a'immatul muslimin da sauran jagororin musulmi al-arba'a guda hudun nan, shine Abu Hanifa, wato Malik, Shafi'i, Ahmad bin Hanbal wa ghairihim, da wasu daga cikin malamai. Wannan ceto ne na ahlul kaba'ir wanda za a yi shi ga mutane da suka mutu suna aikata manyan zunubai. Wannan ceto tabbatacce ne. Da haka shi kansu ceton malamai suna kasa shi gida biyu. Ceton da manzon Allah zai yi, akwai ceton da yake banci manzon Allah shi kadai, wanda ake kira shafa'atul khassa, ceton da yake bi manzon Allah, ba in banda manzon Allah ba wanda ya isa yin irin wannan ceton. Na farko akwai ashafa'atul uzma, ceton da za a yi wa dukkanin halitta sai sun ci moriyar wannan ceton a filin alkiyama, lokacin da za a zo ana neman wanda zai sa baki a yi mana hisabi. Duk annabin da aka je wajensa sai ya faɗi uzurinsa, sai ya tura mu wajen wani annabi, har sai da aka zo wajen manzo Allah sallama, shine ya je ƙarƙashin al'arshi ya sajada. Allah ya ce masa ya tashi, yau ba ranar ibada ba ne. Da haka ya roki abin da yake so a bashi, ya nemi ceto a bashi. Shine ya roki ceto ga al'umma, sai ce ummati ya rabbi. Ya ce a lokacin wato ya yabi Allah da wasu kalmomi lokacin da ya sajada, su kansu kalmomin bai san su ba a lokacin da yake magana. Kalmomi ne da Allah bai taɓa sanar da wani daga cikin halittunsa su ba. Ya yabi Allah da su, sannan aka ba shi dama ya yi ceto. Shine wannan ceton ya shafi duk halitta, har annabawa sai da suka ci moriyar wannan ceton. Wannan ana kiransa a shafa'atul uzma, ita ce wato al-maqamul Mahmud din, wanda Allah ta'ala ke ce atha an yi ba saka rabbuka maqaman mahmuda. Sannan akwai ceton manzon Allah ga 'yan aljanna, ya nema musu ceto su shiga aljanna. Gashi an yi hisabi amma ba wanda isa ya shiga aljanna. An yi hisabi, an baka takardanka, gashi kai dan aljanna ne, amma baka isa ka shiga ba. Sai manzon Allah ya je ya buga ƙofa, an ce wane ne? Ya ce ni ne Muhammadu. Mai tsaron gidan aljanna ya ce kai ne aka yi umarni kan in buɗe ma kowa sai ka zo.
Sannan manzo Allah ya umarni a buɗe, sannan kowa ya shiga. Ita ma wannan shafa'a ce khassa bin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ceto ne da ya yake bi manzo Allah shi kadai. Sannan akwai ceton da yayi wa amminsa Abi Talib, ya samu sassaucin azaba, shi ma wannan ceto ne da yake banci manzo Allah shi kadai. Sannan akwai ceto nau'i na huɗu wajen shigar da wasu daga cikin al'ummarsa aljanna ba tare da an yi musu hisabi ba. Su ne waɗanda babu, wato al'ummar da babu hisabi a kansu. Manzo Allah sallallahu zai nema musu ceto a shigar da su aljanna, wanda su ne za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba, su ba za a yi musu bincike ba. Shi ne manzo Allah sallallahu shi ma zai zo ya nema musu ceto, a ce ya roki abin da yake so a bashi, ya ce al'ummata, to sai a ce ka shigar da wanda babu hisabi a kansa, wanda ba za a yi musu hisabi ba, to ka shigar da su aljanna ta ƙofar dama. Shi ma hadisi ne Bukhari da Muslim sun fitar da shi. Wannan shafa'a ce khassa. To akwai bayan wannan a shafa'atul amma, wanda kowa da kowa zai iya yi, wanda duk sauran mutane, wato halittu, za su yi tarayya da manzon Allah sallallahu alaihi a cikin irin wannan shafa'ar. Annabi zai yi irin ta, mala'iku za su yi, salihan bayi za su yi, annabawa da sauransu. Shine ceton da za a yi wa wanda suka shiga wuta, a tsamo su daga wuta a sa su aljanna. Sun riga sun shiga wuta, kafin su gama lokacinsu da aka ɗiba musu, sai su dace da ceton masu ceto, sai a fitar da su daga cikin wuta a sa su aljanna. Sannan akwai ceton wanda sun cancanci shiga wuta, sun cancanta, sai su dace da ceton masu ceto, sai a shigar da su aljanna maimakon wuta tun kafin masu shiga wutan. Amma sun cancanci shiga wuta, amma ceto shi zai hana su shiga wutan. Sannan akwai nau'i na uku, ceton waɗanda suka cancanci shiga aljanna. Su 'yan aljanna ne, amma sai su samu ceton masu ceto, sai a ɗaga darajar su a cikin aljanna. Annabi yana yin irin wannan ceton, shi yasa ya roƙa wa Abi Salama irin wannan ceton. Ya ce: "Allahumma ighfir li Abi Salama warfa darajatahu fil mahdiyyin." Ya ce: "Ya Allah, ka gafarta ma Abi Salama, ka ɗaga darajansa a cikin shiryayyun mutane, a cikin mutane wanda suke shiryayyu." Da haka Allah ya ɗaga darajar Abu Salama da roƙon manzo Allah salama. To wannan ceton mutumin, wato mutanen kirki duka za su yi wa danginsu irin wannan ceton. Allazina amanu wa tabatuhum zurriyatuhum bi imanin alhaqna bihim zurriyatahum wa ma alatna min amalihim min shay. Waɗanda suka aikata aikin kirki, zurriyansu ta bi su ta wajen aikata aikin kirki, to za mu riskar da su da zurriyansu. Aikinka ya fi na matarka, da ka kai kana aljanna ta sama, ita kuma tana ta ƙasa. Saboda a sama maka farin ciki, sai a cicciɓo ta, sai a kai ta gurin da kake. Ko kuma ita a samu akasi, ita ce take zuwa makaranta, ita ce take ƙoƙarin ibada, kai baka damu ba, amma dai kai sa'a da kyar din dai ka kuɓuta ka shiga aljanna. Ita tana gidan sama, kai kana gidan ƙasa. To sai ta ceto ka, sai ta a cicciɓo ka saboda ita, saboda a sama mata farin ciki ku zauna tare, a haɗa ka da ita a aljanna. Sai a ɗauko ka, sai a kai ka can sama inda ita ba za a sauko ta a dawo da ita ƙasa ba, sai da ita saboda darajanta sai a ɗauke ka a kai ka can inda take, sai ka more. To wannan shi ma wani nau'i ne na shafa'a. To wannan shafa'ar akwai masu inkarin ta, kamar da malam zai yi bayani gashi. Amma dai mutanen kirki sun yarda da ita, sahabbai, tabi'ai, al'a'imma duka sun yarda da wannan ceton da muka ambata. Yace amma wa ankaraha kasirun min ahli al-bida'i wal khawarij, min al-khawarij wal mu'tazila wal Zaidiyya. Yace amma da yawa daga cikin yan bid'a sun yi inkarin wannan ceton. Yace min al-khawarij, daga khawarij. Yace ka duba Maqalatul Islamiyya lil Ash'ari, yayi lamba kasa. Yace khawarij wal mu'tazila. Khawarij su ne wato wanda aka sani, wanda yanzu aka fi sani da yan Boko Haram, yan ta'addan nan wanda suke ta'addanci yanzu da sunan addini ko da sunan jihadi. Su ne khawarij, wanda suke ganin mai aikata kaba'ir kafiri ne wanda zai dawwama a wuta. To su ba su yarda da ceto ba. Su wa'annan suna ganin in har za a ceto mai kaba'ir, to kenan waccan magana ta su ta cewa zai dawwama a wuta ta rushe. Haka su ba su yarda da ceto ba. Haka mu'tazila, masu bautar hankali, su ne mu'tazila, wanda suke tsarkake hankali, suke bauta masa, suke fifita shi ma fiye da nassi, su ne mu'tazila. To su ma suna inkarin shafa'a, suna inkarin shafa'a. To haka Shi'a, yana ya ambaci Zaidiyya, amma har da Imamiyya. Su Imamiyya bai ambace su ba saboda aqidan su ɗaya da mu'tazila ta wajen shafa'a, aqidan su ɗaya da mu'tazila. Shi'a, Imamiyya, aqidan su ɗaya da mu'tazila ta wajen aqida.
Duka aƙidar su ɗaya ne, ta wajen ayyuka ne suka ɗan sassaba, amma a wajen aƙida duka aƙida su ɗaya ce ta ɓangaren abin da ya shafi ceto. To haka Shi'a Zaidiya, duk wannan suna inkarin ceto. Wa qala ha'ula'i man yadkhulu an-nar la yakhruju minha. Suka ce wa'innan, ma'ana ahlul kaba'ir, duk wanda ya shiga wuta daga cikin su, to la yakhruju minha, ba zai fita daga cikin ta ba har abada. La bi shafa'atin wala ghairiha, ba zai fita daga wutan nan ba ko ta hanyar ceto ko ta hanyar wani abu ba ceto ba. Suka ce ba zai fita daga wuta ba. Yace wa inda ha'ula'i, a wajen wa'innan yan bid'ar, ma thamma illa man yadkhulul jannata fala yadkhulun nara, ba wani a can wanda zai shiga aljanna, wato ba wani a wajensu sai wanda zai shiga aljanna, ba zai shiga wuta ba. Wa man yadkhulun nara fala yadkhulul janna, da kuma wanda zai shiga wuta ba zai shiga aljanna ba. So haka suka raba, ba wani na uku a wajensu a ce wanda zai shiga wuta ya fito ya koma aljanna, su babu wannan a wajensu. Bangare biyu ne a wajensu, ba wani illa man yadkhulul janna, sai wanda zai shiga aljanna, fala yadkhulun nar, shi wannan ba shi ba wuta. Wa man yadkhulun nar, da wanda zai shiga wuta, fala yadkhulul janna, wa shi kuma ba shi ba aljanna. Wala yajtami'u indahum fi shakhs alwahidi thawabun wa iqab, su a wajensu ba za su yarda ba, ba su yarda ba a ce a haɗawa mutum ɗaya, a haɗa masa sakamako da uquba, a ce ya shiga wuta ya fito kuma ya shiga aljanna, su ba su yarda da wannan ba. Wannan yan bid'ar haka suke, zai ƙarin bayani a kansu a gaba. Yace wa amma ashabuhu wattabi'una lahum bi ihsan, ta amma sahabban manzon Allah da wanda suka bi shi, suka bi su da kyautatawa, wasairul a'imma, da sauran jagororin musulunci, kal arba'a wa ghairihim, kamar al-a'immatul arba'a da sauran da wasunsu, fa yuqirruna bima tawatara bihi al-ahadith as-sahiha, so suna tabbatar da abin da hadisai mutawatirai suka zo da shi ingantattu, hadisai wanda suka zo ta hanyar tawaturi, hadisai mutawatirai. Wato tabbatar da shafa'a ya zo ne ta hanyar tawaturi. Hadisan da suke tabbatar da shafa'a hadisai ne mutawatirai, da haka ba inda za a yi mutum ya yi inkarin su matuƙar yana cikin aƙidarsa mai kyau. Hadisan da suka zo suna tabbatar da shafa'a sun kai haddi na tawaturi. Wannan shine abin da malamai suka tabbatar, wanda shi ma Ibnu Taymiyya yana goyon bayan wannan. Shi yasa ya ce fa yuqirruna bima tawatarat bihi al ahadithu sahiha an annabi sallallahu alaihi wasallam anna Allaha yukhriju minan nari qauman ba'da an yu'allimahum, ba'da an yu'adhibahum Allah, yu'adhibahum, ba'da an yu'adhibahum Allah ma sha'a an yu'adhibahum. Nan rubutun bai fito da kyau ba, sai kun gyara. Yake cewa hadisai sun zo wanda sun kai haddi na tawaturi daga annabi cewa Allah yana fitar da wasu mutane daga cikin wuta bayan ya azabtar da su iya lokacin da ya ga dama ya azabtar da su, bayan ya yi musu azaba an tsabtace su saboda zunubin da suka aikata datti ne, sun shiga wuta an azabtar da su, an wanke wannan zunubin. Bayan an azabtar da su iya lokacin da Allah ya ga dama, yukhrijuhum bi shafa'ati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sai ya fitar da su da ceton annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa yukhrijuhum akharina bi shafa'ati ghairihim, wa yukhriju akharina bi shafa'ati ghairihim, sannan ya fitar da wasu mutane na daban da shafa'ar wani manzon Allah wanda Allah ya ba su ceto. Wa yukhriju qauman bila shafa'a, wasu mutane ma Allah zai fitar da su ba tare da ceto ba, shi da kansa Allah zai fitar da su ba tare da wani an samu wani ya cece su ba. Wannan ya tabbata. Yace ka duba raji Sahih Muslim, Kitabul Iman, hadisi mai lamba 299 da kuma 346, da kuma a juzu'i na farko shafi na 163 da kuma shafi na 190. Mutum zai samu ƙarin bayani a can. Don haka kaga wannan yana tabbatar da me? Yana tabbatar da ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ceton wasu wanda ba manzon Allah ba, wanda Allah ya ba su wannan matsayin. Kuma wannan hadisai ne suka zo wanda sun kai haddi na tawaturi. Sannan ya ce wahtajja haula'il munkiruna li shafa'a, su kuma wa'annan da suke inkarin shafa'a sai suke kafa hujja bi qaulihi ta'ala, da faɗin Allah ta'ala a sura ta 2 aya ta 48, wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a wa la yuqbalu minha shafa'atun wa la yu'khadhu minha adlun.
Suna kafa hujja da wannan ayar da take cikin Suratul Baqara. Allah yana cewa: "Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a." Ku ji tsoron wani yini wanda wata rai ba ta sakan kama wata rai da wani abu. Wala yuqbalu minha shafa'a, kuma ba za a karɓa ma ita wannan rai din ceto ba. Wala yu'khadhu minha adlun, kuma ba za a karɓa mata fansa ba. Suna hujja da wannan ayar. Wa bi qawlihi, da kuma fadarsa a dai Suratul Baqara din, aya ta 123: "Wala yuqbalu minha adlun wala tanfa'uha shafa'a." Kuma ba za a karɓa mata fansa ba, kuma ceto ba zai amfanar da ita ba. Da kuma fadarsa a dai Baqara din, aya ta 254: "Min qabli an ya'ti yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a." Wato kafin wani yini ya zo, kafin wani yini ya zo, min qabli an ya'ti yawmun la bay'un fihi, wanda babu cinikayya a cikinsa, wala khullatun, babu abota, babu cinikayya balantana ka saye ko a sayar maka, babu abota balantana wani saboda abota ya taimake ka, wala shafa'a, kuma babu ceto. Ita ma suna hujja da ita wannan ayar. Wa bi qawlihi, da kuma fadarsa a cikin sura ta 40 aya ta 18: "Wa ma lizalimin min hamimin wala shafi'in yuta." Azzalimai ba su da wani masoyi majibinci ko wani mai ceto da ake wa da'a, da za a yi wa da'a a ba su cetonsa, a ba shi cetonsu. Azzalimai ba su da wannan. Suka ce kaga ita ma wannan hujja ce akan cewa babu ceto. Wa bi qawlihi, da kuma fadarsa a sura ta 74 aya ta 48: "Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in." Kuma ceton masu ceto ba zai amfane su ba. To wannan yana daga cikin hujjojinsu na cewa babu ceto a lahira, Allah ya kore ceto. Ibn Taymiyyah ya ce: "Wa jawabu ahli sunnati anna haza," ya ce, "la'allahu yuradu bihi shay'ani." Yace amsar wannan hujja tasu a wajen ahli sunna, amsar ahli sunna a wajen wannan hujjoji nasu ci anna haza la'allahu yuradu bihi shay'ani, wannan mai yiwa abin da ake nufi da shi abubuwa guda biyu. Yayi lamba kasa ya ce: "Ma bainal ma'kufaini ziyadatun min al-matbu'a." Wannan ƙari ne da aka samo shi daga wato al-matbu'a, wace qusida biha istiqamatul kalam. Dalilin kawo wannan jumlar, so ake maganan ta miƙe, li'annahu la yastaqimu illa biha, dan maganan ba ta miƙewa in babu ita. Wa jawabu ahli sunnati anna haza bihi shay'ani. Kaga ba zai amsar bayanin ba zai miƙe ba. Anna haza bihi shay'ani, dole akwai wata magana da ta faɗi, shine la'allahu yuradu bihi shay'ani. Yace mai yiwa abubuwa guda biyu ake nufi da wa'annan ayoyin. Ahaduhuma, ɗaya daga cikin biyun, annaha la tanfa'ul mushrikin, ana nufin wannan ceton ba zai amfani mushrikai ba. Ana maganan ceton ba zai yi amfani ba amma ga mushrikai, ga kafirai, ga mushrikai. Kama qala ta'ala, kamar da Allah ta'ala ya faɗa aya ta 74, sura ta 74 aya ta 42 zuwa da 48, fi na'atihim, a wajen sifofinsu: "Ma salakakum fi saqar?" Me ya shigar da ku a cikin wutar saqara? Qalu, sai suka ba da amsa da cewa: "Lam naku minal musallin," saboda ba mu kasance cikin masallata ba. "Wa lam naku nut'imul miskin," kuma ba mu kasance muna ciyar da miskini ba. "Wa kunna nakhudu ma alqa'idin," kuma mun kasance muna kukkutsawa tare da masu kutsawa cikin saban Allah. "Wa kunna nukadhibu bi yawmiddin," kuma mun kasance muna ƙaryatawa da ranar sakamako. "Hatta atana al-yaqin," har sai da yaqini ya zo mana, wanda shine mutuwa. Sai Allah ya ce: "Fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in." To su wa'annan kafiran masu wa'annan sifofin da aka zana, ceton mai ceto ba zai amfane su ba. Yace: "Fa haula nafa anhum naf'a, wato naf'a shafa'ati shafi'in." Wannan sai aka kore musu amfanin ceton masu ceto, li'annahum kanu kuffara, saboda su sun kasance kafirai. To la'alla ya zama wannan shine amsar, cewa ana nufin ceton ba zai amfani ba amma ga kafirai. Wasani, abu na biyu kuma da mai yiwuwa shi ake nufi, annahu yuradu bidhalika nafyu shafa'ati allati asbataha ahlu shirki. So ake a kore ceton nan da ma'abuta shirka, mushrikai suka tabbatar, wanda muka ambata a baya. Wace mutane sun kasu gida uku game da ceto ko? Wasu sun buɗe shi gaba ɗaya, sun bar shi a buɗe. Yace to mai yiwuwa so ake a kore wannan ceton da suka tabbatar, wanda ahlu shirki, ma'abuta shirka suka tabbatar. Yayi lamba ƙasa ya ce: "Fil makhtuta thabbataha," duka ma'anan su ɗaya, asbataha da sabbataha. Yace: "Wa min sha'anihim wa man shabahahum," haka ya kamata mu riƙa gyara ko min sha'anihim ko shabahum, man shabahahum shi zai zamo.
Wa man shabahahum min ahli al-bid'ah, da wanda ya kamantacce da su daga cikin yan bid'a. Mun san da wannan matsalan ko? Akwai kalmomin da ake cire musu harufa guda biyu a wajen taba. In ka zo sai ka lura da siyaki sannan ka iya gane wace kalma ce. Yace wa man shabahahum min ahli al-bid'ah, da wanda suka yi kamantacceniya da su cikin yan bid'a, wanda su ma suke tabbatar da ceto irin wanda bai dace ba. Min ahli al-kitabi wal muslimina, cikin su akwai Ahlul kitabi, akwai kuma musulmi wanda suke yan bid'a, wanda suke tabbatar da wani nau'in ceto wanda bai dace da shari'a ba. Alladhi yazunnuna anna lil khalqi inda Allah min al qadri, wanda suke zaton cewa wasu daga cikin halittu, akwai daga cikin wasu halittun Allah wanda suke da wani matsayi da daraja, an yashfa'u indahu bi ghairi iznihi, wanda wannan matsayi nasu da wannan daraja da suke da ita zai ba su damar su yi ceto a gurin Allah ba tare da izininsa ba. Suna irin wannan mushrikai suna da irin wannan tunanin. Yan bid'a daga cikin Ahlul kitabi, daga cikin musulmi, wasu yan bid'a daga cikin musulmi suna da irin wannan tunanin. Suna ga akwai mutanen da suna da girman daraja, suna da matsayi a wajen Allah, wanda wannan matsayin zai ba su damar su yi ceto ba sai Allah ya musu izini ba. Kama yashfa'u nasu ba'dahum inda ba'd, kamar yadda mutane suke ceton sashen su a wajen sashi. Kamar yadda a nan duniya wani zai je wajen wani ya nema ma wani ceto, ya nema masa alfarma. To suka ce shi ma Allah yana da wasu mutane makusanta masu kima da daraja a wajensa wanda suke iya yin wannan. Zaka za su je, wato kamar yadda mutane suke yin wannan a duniya, mutum zai je wajen wani ya nemi alfarma, ya nema ma wani ceto. Ya ce fa yaqbalu al-mashfu'u ilaihi shafa'ata shafi'i, sai wannan da aka je neman ceto a wajensa sai ya karɓi ceton mai ceton, sai ya karɓi cetonsa. Me yasa? Li hajatihi ilaihi raghbatan wa rahaba, saboda bukatuwa da yake da ita a wajensa, ko ta kwaɗayi ko ta tsoro, wata buƙata da yake da ita a wajensa. Akwai lamba ta uku, ya ce al-matbu'a ma'anansa shafi', ya kawo shi da shafi' babu alif da lam. Fa yaqbilu al-mashfu'u ilaihi shafa'ata shafi'in, haka ya kawo shi a can al-matbu'a. To a nan gyara ne, shafa'ata shafi'i sai aka sa alif da lam. Yace to kamar yanda wanda za a je wajensa neman ceto zai karɓi ceton wanda ya je neman ceton a wajensa, dalilin da yasa kuma zai karɓi ceton a wajensa li hajatihi ilaihi, saboda wata buƙata shi ma da yake da ita a wajensa, raghabatan, ko ya zama buƙata ce ta kwaɗayi, yana da kwaɗayin wani abu a wajensa, wa rahbatan, ko kuma buƙata ce ta tsoro, yana jin tsoron idan bai yi masa abin da yake so ba to zai iya cutar da shi, ko zai iya hana shi wani abu da yake so, ko wani abu irin wannan. To dan jin wannan tsoron ko kuma dan wannan buƙatar da yake da ita a wajensa sai ya karɓi cetonsa ko da ko baya so. Kama yu'amilu al-makhluq al-makhluq, kamar yadda halitta yake mu'amaltar halitta. Yace wannan jumlar saqatat, ta faɗi daga fakara ta za, alhali ko mawjuda ce a fakara ta ba da kha. Yace kamar yadda kama yu'amilu al-makhluq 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 bil ma'awada, kamar yadda halitta yake mu'amaltar halitta ta fuskar musanya, in yi maka kai mun, shine ai rayuwar halitta ko yi mun in yi ma, shine haka ake yi, cuɗe cuɗe ne in cuɗe ka, sai ka je wajen shi neman ceto ya baka, saboda shi ma yana da wata buƙata a wajenka. To sai suke ganin Allah shi ma haka ne. Sai ce fal mushrikuna kanu yattakhizuna min dunillahi shufa'a, su mushrikai sun kasance suna riƙon wasu ababen ceto kuma bayan Allah, minal mala'ika, wasu su riƙi mala'iku, wal anbiya, wasu su riƙi annabawa, was salihina, wasu su riƙi salihan bayi, suna ganin su za su cece su ba Allah ba. Wa yusawwiruna tamathilahum, daka sai su kakkafa gumakansu, su yi gumakansu sai su kakkafa, in sun zo gaban gunkin sai su zo gaban gunkin suna abin nan, suna neman wani abu na buƙata. Fa yastashfi'una bihim, da haka biha, fa yastashfi'una biha, sai su nemi ceto da wa'annan gumakan. Wa yaquluna, su riƙa cewa ha'ula'i khawasullah, su ce wa'annan su ne zababbun Allah, su ne masu wani matsayi na musamman keɓantattu a wajen Allah. Tunda ko suna da matsayi a wajen Allah a matsayinsa na mala'iku ko annabawa ko salihai, fa nahanu natawassalu ila Allah bi du'aihim wa ibadatihim liyashfa'u lana. Daka mu muna neman tawassuli zuwa ga Allah ta hanyar addu'ar wa'annan salihan da kuma bautar su da muke yi, Don su yi mana ceto a wajen Allah. Sai muke bauta musu, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Ba komai yasa muke bauta musu ba sai dan su kusantar da mu zuwa ga Allah, kusantarwa ta rahama. Wa yaquluna, har ma su riƙa cewa haula'i khawasullah, a wa'annan su ne zababbun Allah, fa nahnu natawassalu ilaihim bi du'aihim wa ibadatihim liyashfa'u lana kama yutawassalu ila al-muluki bi khawasihim likaunihim aqrab ila al-muluki min ghairihim. Yace kamar yadda ake neman tawassuli, ake neman tsani ila al-muluki zuwa ga sarakuna. Idan mutum yana da wata buƙata a wajen sarki, shi ba zai iya kai ba dan sarkin yayi nesa, ba zai iya kai kan shi gare shi ba, to sai ya samu wani tsani da zai taka ya je wajen sarkin. Tsanin kuma shine bi khawasihim, da ke bantattun sarakuna, wanda yake makusancin sarkin, sai ya je kama kafa da shi. Me yasa? Likaunihim aqrabu ila muluki, saboda kasancewarsu su ne mafiya kusanci da wannan sarkin, min ghairihim, fiye da wasu. Su suka fi kusanci zuwa ga wannan sarkin fiye da wani wanda ba su ba. Sai su kama kafa da su, da Allah muna da buƙata kaza a wajen sarki, a isar mana da sako. Fa yashfa'una indal muluki, su kuma wa'annan khawas din sai su je wajen sarakunan su nemi ceto, bi ghairi iznil muluki, ba tare da izinin sarakunan ba. Kawai za su ba da umarni, so muke a mana kaza, haka muke so, muna da yaro can dan kanwar matata ya yi wani laifi kuma an kama shi an kulle, muna son a sake shi. To kaga shi sarkin ba zai so haka ba, ƙarƙashin mulkin sa wasu abubuwa suna faruwa, dan ya an tashi zargi shi za a zarga, amma kuma saboda yana da wata buƙata a wajensa bayan da ya iya, sai ya ce to a sake shi, sai a sake shi. Sai kaga mutum yana ta'addanci, amma kuma ana sakinsa, sai a kulle shi kuma sai kaga an sako shi. To yana da wasu khawas ne, makusanta manyan, wanda suke sama musu irin wannan ceton. Wa qad yashfa'u ahaduhum inda al-maliki fi ma la yakhtaruhu. Da ka ɗayan su zai iya zuwa wajen sarki ya nemi ceto a gurinsa cikin abin da sarkin bai da zaɓi a kansa, ma'ana cikin abin da sarkin bai so shi ba, ba zaɓinsa ba ne, inda za a ba shi zaɓi ba zai so haka ba, amma kuma bayan da ya iya. Fa yahtaju ila ijabati shafa'atihi, da haka fa yahtaju ila ijabati shafa'atihi, sai ya buƙatu zuwa ga a karɓi cetonsa raghbatan wa rahba, saboda kwaɗayi ko tsoro, saboda akwai abin da ake kwaɗayi a wajensa ko kuma akwai abin da ake jin tsoro a wajensa. Tafiyar tare aka yi wuta, kuma shi sarkin ya san cewa wa'annan suna da makirce-makirce iri-iri, yanzu idan ban yi musu yadda suke so ba, to za su iya canza sheka, za su iya canza jam'iyya, za su iya goyon bayan ɗan adawa, su ci gaba da ƙulla min makirce-makirce. Da haka ba yanda na iya, sai a yi musu abin da suke so, saboda yana jin tsoron in bai yi musu yadda suke so ba, za su iya masa zagon ƙasa ya rasa mulkin, ya rasa mulkin, ko kuma zaɓe ya yi kusa yana son ya zarce. To kaga yana da buƙata a wajensu, su ne abokanan tafiya ɗin, suna da jama'a a can yankunan da suke, suna kawo ƙuri'a da yawa. Da haka idan ba a yi musu yadda suke so ba suka janye ƙuri'ansu, to kuma shi ma wannan matsala ne. To wannan kwaɗayin da yake da shi ko wannan tsoron sai ya sa ya yi masa abin da yake so, ko da ko ya saba wa doka. Shi yasa zaka ga mutane da yawa a ƙasa suna aikata manyan laifuffuka amma ba a iya taɓa su, saboda ana jin wannan tsoron, ana ji musu wannan tsoron, ko kuma ana da kwaɗayin wani abu da a wajensu. To sai kuma suke kwatanta Allah da irin wannan. Wannan shi ake kira ashirku fit tashbih. Akwai ashirku tashbih cikin nau'ukan shirka, akwai shirka ta tashbihi. Malamai suna sa ta ababi na aqida, shirka ta tashbihi. An gane ko? Bayan shirka ta uluhiyya akwai shirka ta rububiyya, akwai shirka a cikin asma wa sifat, akwai kuma shirka ta tashbih. Shine kamanta Allah da halittarsa. Ka kamanta Allah da halittarsa. Irin wannan shirkar wanda yayi ta ana masa uzuri da jahilci. Amma in babu jahilci a tattare da shi aka yi masa bayani, wannan fa shirka ne, domin ka sauko da darajar Allah ka mai da shi kamar halitta, ka ba shi matsayin halitta, wannan faridda ne. Idan ya ce eh duk da haka dai ina nan, to ya yi ridda. An gane wannan? Amma ana yin mutum uzuri akan ta bisa jahilci kawai. In babu jahilci yana da ilimi akai, to yana fitar da mutum daga musulunci. Shirka irin wannan ta tashbihi, irin masu cewa ai yanzu baka isa ka je wajen gwamnati ba, dole sai ka bi ta kan makarabansa, sai ka bi ta wajen protocol, sai ka bi ta kan wane ne, sai ka kama kafa da kafin ka kai ka ga gwamnati. Baka isa ka gan shi ba haka kai tsaye. Yanzu ka isa ka hau mota kai tsaye kawai ka je ya mai?
Kawai ka zo fadar shugaban ƙasa ka ce so kake kaga shugaban ƙasa, zai yiwu? Zai yiwu? Kawai ka zo fada ka ce so kake kaga shugaban kuma ka gan shi, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Yawwa, ko ka zo ka ce kana son gan shi, ko ka zai ba za ka gan shi ba. Dole sai ka kama kafa da suwa da suwa da suwa ne kafin ka gan shi. Shi ma watakila ba lokacin da kake so ka gan shi din ba. To sai su ce to shi ma Allah haka ne, baka isa ka kai gare shi ba ka samu buƙatar ka a wajensa ko ta duniya ko ta lahira, sai ka bi ta kan makusantansa. Makusantan nasa kuma su ne su waliyai, ko kowane waliyi ya gingime ya ce shine babban, shine uban, yaga shine algausul azam, sai ka bi ta kansa in kana son ka kai ga Allah. To wannan shirka ce ta tashbihi. Shi ɗan adam me yasa idan zaka gan shi dole sai ka bi ta kan makarabansa? Saboda dalilai ne masu yawa wanda Ibn Taymiyyah duka ya fido mana su a baya. Dalili na farko, saboda shi idan kana son ka ga sarki, wato kana son ka kama kafa da wani ya isar da kai wajen sarki, saboda shi sarkin bai san buƙatar ka ba kai tsaye, daga can bai iya sanin buƙatar ka, tunda shugabanni ba su iya sanin bukatun talakawansu gaba ɗaya. Kun gane wannan? Ta yiwa a wani guri hanya ta fashe, wani gurin ana buƙatar hanya, hanya ta gurgure daga wani gari zuwa wani gari. In ana tafiya mota haka take gijib gijib gijib. Ya kwalta da bata wuce kilomita 200 da wani abu ba, wanda za ka iya cinye tazarar gudunta in hanyar lafiya kalau ne a cikin awa 2 ko awa 2 da rabi. To amma yanzu sai ka yi awa 7 kana tafiya a kanta. To shugaban ƙasa bai sani ba, an gane ko? Bai san da wannan ba, tunda shi bai taɓa binta ba, jirgi yake hawa ya tsallake kamar tsuntsu, shi baya gani, bai san da abin da yake faruwa ba. To kenan masu wannan hanyar idan suna son gwamnati ya sani, in suka je kai tsaye fada gwamnati koro su za yi. To mai za su yi? Sai su bi ta kan makusanta. Akwai abin nan, akwai konsaye, su kuma su isar zuwa ga dipite, dipite isar zuwa ga wane ne wane ne isar, har a samu a waiwayo su, saboda shi bai iya sanin buƙatar su. To shi Allah haka yake? Shi Allah bai san buƙatar ka ba sai wani ya gaya masa? Ba haka yake ba. Kaga nan an bambanta tsakanin su da Allah. Sannan abu na biyu, ta'ewa shi shugaban azzalimi ne. Kada jin tsoron in ka zo ka ce ga buƙatar ka, ya ce a kama ka a kulle ka. Akwai wani shugaban wata ƙasa, Madina ya zo gurin aikin haji, ƙasa ce ta musulmi. Ya je aikin haji sai ya je Madina ziyara. To akwai ɗan ƙasarsa wanda ya je jami'a ta Madina. To ya zo sai ya ga shugaban ƙasarsu a Rauda, sai ya je suka gaisa, sai ya ɗan ce to shugaban ƙasa dai a ji tsoron Allah, a ci gaba da kurawa da haƙƙin talakawa. Da aka jefa shi kwaso sai da ya tsufa a ciki, saboda wannan kalmar da ya faɗa aka kama shi aka kulle shi. Sai wani ya shiga cikin wanda shi ma wata matsala ta kai shi ya gan shi a ciki, suke tattaunawa, yake tambaye shi, wa me ya kawo ka gidan kasan nan? Ya ce kaji kawai kalma ɗaya ce na ce shugaban ƙasa ka ji tsoron Allah. Kuma daga ni sai shi a masallaci, ba wani na uku bale a ce na yi bid'a. Daga ni sai shi. To wani yana jin irin wannan tsoron, kada ya je yi magana ce hanya ta gari kaza zuwa gari kaza ta lalace, a jefa shi wani guri. To kaga sai da jin zaluncin, tsoron zaluncin shugaban, to sai ya kama kafa da na ƙasa na ƙasa haka har a je gare shi. To shi Allah zalunci yake yi? Allah azzalimi ne? Wannan sifa ta koru ga Allah. Ba a jin tsoron cewa dan ka gaya wa Allah buƙatar ka, kana jin tsoron zaluncin Allah ko kuma Allah zai kama ka dan ka gaya mashi wani abu na buƙatar ka. Sannan abu na uku, saboda mai yiwa shi wannan da zaka kama kafa da shi ya fi ka kusanci da sarkin, ya fi ka kusanci da shi. Mai yiwa ministansa ne, mai yiwa abin nan ne, dipite ne, mai yiwa dan uwansa ne na jini, mai yiwa matarsa ce. Haka ne ko? Mai yiwa matarsa ce, in ka kama kafa da matar ka fi samun biyan buƙata, mai yiwa. To shi kuma Allah subhanahu wata'ala kusa yake da kowa. Wa za su alaka ibadi anni fa inni qarib. Da haka Allah kusa yake da kowa. Baka da buƙatar a ce ai shugaban kasa ya maka nisa sai ka kama kafa da na kusa da shi. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid.
Haka duk inda kake, Allah yana da kusanci da kai, ta yadda in ka faɗi buƙatar ka, kai tsaye yana jinka. Sannan mai yiwuwa shi wannan da zai je ya nema maka ceto, wataƙila yana da wata alfarma da ya yi ma sarkin, wataƙila ya yi ma sarkin wata alfarma, kun gane ko? Wataƙila shi ya kawo ƙuri'i masu yawa, wataƙila a cikin yawon neman zaɓe da aka yi ya kashe miliyoyin kuɗi, wataƙila kaza kaza kaza, kun gane wannan? Wataƙila ya yi abubuwa da yawa wanda yana da wani abu na alfarma da ya ma wannan shugaban. To idan ya je nemi ceto, kaga shugaban zai ji nauyin ya ce ba zai yi masa abin da yake so ba. To saboda wannan alfarma da ya masa, in ya zo ya neme shi wani abu, to kaga abin nan zai biya masa bukatarsa. Shi kuma Allah ba wani wanda yake da minna gare shi, ba wani wanda ya taɓa yi wa Allah alfarma, balantana ka ce saboda alfarmar da ne maka, ya Allah, na yi maka kaza, na maka kaza, to kar a manta ni ma ina da buƙatar kaza. Ba wanda zai yi ma Allah irin wannan. Ko kuma ya kasance wato saboda shi shugaban yana da wani abu da yake kwaɗayi a wajen wanda ya je neman ceton a wajensa, shine ma da ya kawo a nan ƙarshe ƙarshe, saboda ragaba ko rahaba, saboda yana da shugaban yana da wani abu da yake da kwaɗayi, sarkin yana kwaɗayin wani abu a wajen wannan da ya je neman ceton, yana da kwaɗayin wani abu a wajensa, ko kuma yana jin tsoron bijirewarsa, yana jin tsoron idan bai yi masa abin da yake so ba zai iya kawo masa matsala a mulkinsa, ko kuma yana da kwaɗayin wani abu a wajensa, yana kwaɗayin ƙuri'insa ko wani abu irin wannan, ko hakimansa idan sarauta ce, yana ganin in ya ɓalle to hakimansa za su rage, za a abokin gaba zai iya samun galaba. To yana da wannan buƙatar a wajensa, sai ya biya masa bukatarsa, saboda shi ma yana da wata buƙata a wajensa. To shi Allah bai da buƙata a wajen kowa. To duk wani sababi da zai sa ka je ka nemi ceto a wajen wannan ya koru ga Allah, ya koru ga Allah subhanahu wataala. To shi wa'annan, saboda wa'annan dalilan ne in ka je neman ceto a wajensa dole maka abin da kake so, ko da ko abin da kake so ɗin nan ya saba wa doka. To amma shi Allah ba haka ba ne, Allah ba haka ba ne. Shi yasa mal Ibn Taymiyyah ce fa ankara Allahu hazihi shafa'a. To saboda matsayin Allah ba ɗaya yake da matsayin ɗan adam ba, sai Allah ya inkarin wannan shafa'ar. Fa qala ta'ala, sai Allah ta'ala ya faɗa a sura ta 2 aya ta 255, man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Wane ne wannan da zai ceto a gurinsa sai da izininsa? Ma'ana ba wanda zai yi ceto a gurinsa sai da izininsa. Duk wanda zai yi ceto to sai Allah ya masa izini. Ba wata alfarma yake da ita ba a wajen Allah, ba wani abu ya taɓa yi wa Allah, bai da buƙatar komai a wajensa. Da haka dan Allah ya ɗaga darajansa kawai sai ya masa izini, zai ya ɗaga darajansa. Wa qala, kuma ya faɗa a sura ta 55 aya ta 26, wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Mala'iku da yawa da suke cikin sammai, ceton su baya amfanarwa da komai illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda, sai daga bayan idan Allah ya yi izini ga wanda ya so kuma ya yarda, ya yi izini ya yarda a yi ceton. To kaga wannan shi ma nuna ashe sai Allah ya yarda sannan ake yin ceto, sai Allah ya yi izini ya yarda sannan a yi ceto. Wa qala, sannan Allah ya faɗa a wata aya a sura ta 21 aya ta 26 zuwa 27 zuwa 28, ya faɗa anil mala'ika, dangance da mala'iku. Wa qalu, mala'iku suka ce ittakhadha ar-rahmanu walada, suka ce Allah ya riki ɗa. Mala'iku suka ce Allah yana da ɗa. Allah ya ce subhanahu, tsarki ya tabbatar masa, ma'ana ya tsarkake kansa daga samun ɗa. Ya ce bal, wannan lil idrabil ibtali ce, Allah ya rushe da'awarsu a baya, ya ce bal ba haka ba ne, abin da suka faɗa ƙarya ne. Ibadun, wa'annan mala'ikun bayi ne, ba ‘ya'ya ba ne, mukramuna, da ake darajanta su, Allah ya karrama su ya ɗaukaka darajansu. La yasbiqunahu bil qawli, ba sa rigayarsa da magana, ba sa faɗin abin da bai umurce su ba. Wa hum bi amrihi ya'maluna, kuma su da umarninsa suke aiki. Ya alau ma baina aydihim wa ma khalfahum, ya san abin da yake gaban su da abin da yake bayan su. Wala yashfa'una illa liman irtada, kuma ba sa yin ceto sai ga wanda Allah ya yarda da shi, sai ga wanda Allah ya yarda da shi. Allah ba ya yarda da kowa kuma sai mai tauhidi, sai wanda ya mutu da tauhidi. Wa hum min khashyatihi mushfiquna, kuma su saboda tsananin girmama Allah da tsoron Allah da suke, mushfiquna, kullum suna cikin sauna da ɗarɗar da tsoro. Wa qala, kuma ya faɗa a sura ta 34 aya ta 22 zuwa da 3, walidu allazina za'amtum min dunillahi la yamlikuna misqala dharratin fi samawati wala fil ardi wa ma lahum fihi ma min shirkin wa ma lahum minhum min zahir, zuwa ƙarshen ayoyin.
Yace kul, ka ce da su, ud'u allazina za'amtum, ku kirayi wa'annan da kuke riya cewa su ne za su cece ku, min dunillahi, kuma bayan Allah. La yamlikuna misqala zarratin, za ku samu ba sa mallakar ko daidai da ƙwayar zarra na wani abu da suka mallaka nasu na kansu, fi samawati, a cikin sammai, wala fil ardi, haka ma a cikin ƙasai. Wa ma lahum fihi ma min shirkin, kuma ba su da wani abu da suka yi tarayya da Allah da shi a cikin sama da ƙasa. Wa ma lahu minhum min zahir, kuma Allah baya da wani mataimaki daga cikin su wanda ya taimaka wa Allah wajen halittar wannan halittar da yayi. Yace kuma wala tanfa'u shafa'atu indahu illa liman azina lahu, kuma ceto baya amfani a gurinsa sai ga wanda ya yi izini a gare shi. Shi Allah sai ya yi izini a yi ceto sannan ceton yake amfani. Wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ya faɗa a sura ta 10 aya ta 18, wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum, kuma suna bautar wani Allah, wani da baya cutar da su kuma baya amfanar da su. Wa yaquluna haula'i shifa'una inda Allah, kuma suna cewa wa'annan su ne za su cece mu a gurin Allah. Qul, ka ce da su, atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fis samawati wala fil ard, za ku ba wa Allah labarin abin da bai san da shi ba a cikin sammai da kasai? Subhanahu, tsarki ya tabbatar masa, wa ta'ala, kuma ya ɗaukaka, amma yushrikuna, daga abin da suke shirka da shi. Wa qala ta'ala, kuma ya faɗa a sura ta 6 aya ta 51, wa anzir bihi alladhina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim laysa lahum min dunihi waliyyun wala shafi'un la'allahum yattaqun. Kuma kai gargaɗi da shi, kai gargaɗi da Alqur'ani ga waɗanda suke jin tsoron an yuhsharu, a tashe su, ila rabbihim, zuwa ga ubangijinsu, laysa lahum min dunihi waliyyun, ba su da wani majibinci kuma bayan Allah, wala shafi'un, kuma ba su da wani mai ceto, la'allahum yattaquna, domin su kiyaye dokar Allah. Shine wasila, shine abin da zai sa su tsira a gaban Allah. Wa qala ta'ala, kuma ya faɗa a wata sura, sura ta 32 aya ta 4, Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arshi ma lakum min dunihi min waliyyin wala shafi'in afala tatadhakkarun. Allah ta'ala ya ce Allah shine wanda ya halicci sammai da ƙasai da abin da yake tsakanin su a cikin kwanakai 6, sannan kuma ya daidaita akan al'arshi. Ma lakum min dunihi min waliyyin, ba ku da wani waliyi kuma bayansa. Wa ma lakum ko wala shafi'un, ma lakum min dunihi min waliyyin wala shafi, ba ku da wani majibinci, ba ku da mai ceto. Afala tatazakkarun, shin ba za ku yi tunani ba? Wa qala ta'ala, kuma ya faɗa, Allah ta'ala ya faɗa a sura ta 43 aya ta 86, wala yamliku alladhina yad'una min dunihi shafa'ata illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Waɗanda suke kira ɗin nan suna neman cetonsu, suna neman bukatu a wajensu, ba sa mallakar ceto kuma bayan Allah. Wala yamliku, wato ba sa mallakan ceto. Wa'annan da suke kira kuma bayan Allah ba sa mallakan ceto, illa man shahida bil haqqi, sai wanda ya faɗi kalmar shahada ta gaskiya, sai wanda ya shaida shaida ta gaskiya, ya shaida shaida ta gaskiya da ikhlasi, wa hum ya'lamuna, kuma alhali suna da ilimi, suna da masaniya, suna da ilimi akan abin da kalmar shahada ta kunsa. Wanda manzo Allah yake cewa man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illallah dakhala aljanna, dukkan wanda ya mutu yana da ilimi akan cewa ba abin bauta bisa cancanta sai Allah, to zai shiga aljanna. Ayoyin ne nake son mu kai ƙarshen su. Wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ya ce wa laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marratin wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum wa ma nara ma'akum shufa'akum alladhina za'amtum annahum fikum shuraka laqad taqatta'a bainakum wa dhalla ankum ma kuntum taz'umun. Yace kuma Allah ta'ala ya ce hakika kun zo mana da ɗaya ɗaya kamar yadda muka halicce ku a karan farko. Wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum, kuma kuka bar abin da muka ni'imta ku da shi a bayan ku, mana a duniya. Wa ma nara ma'akum shufa'akum, kuma ba ma ganin masu ceton nan naku, alladhina za'amtum, wanda kuke riya cewa za su cece ku, kuke riya annahum fikum shuraka, su ne abokanan tarayyar ku da za su cece ku a gaban Allah. Ba mu gansu tare da ku ba, ba mu gansu sun yi muku rakiya ba. Laqad taqatta'a bainakum, hakika duk wata dangantaka ta yanke tsakaninku. Wa dalla ankum ma kuntum taz'umun, abin nan da kuke riya cewa su wane za su cece mu, wane shi zai cece ni in mun je lahira, wane shi zai samu a aljihu ya zazzage mu a aljanna. Yace wannan abin da kuke riya din ya bace muku, ya bace, ya bace. Haka wannan duk abin da kuke faɗa, abin da kuke faɗansa ba tare da hujja ba. Wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ya faɗa a sura ta 39 aya ta 43 zuwa da 5, am ittakhazu min dunillahi shufa'a qul awalau kanu la yamlikuna shay'an wa la yaqilun qul lillahi shafa'atu jami'a lahu mulku samawati wal ard thumma ilayhi turja'un wa idza zukira alladhina wahdahu idza zukira Allahu wahdahu Ishma'azzat qulubul ladhina la yu'minuna bil akhirah wa idza dhukira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun. Allah ta'ala ya ce ko kuma am ittakhazu min dunillahi shufa'a, ko sun riƙi wasu masu ceto ne kuma bayan Allah. Kul ka ce da su a walau kanu la yamlikuna shay'an, ko da ko ababen nan da kuka riƙa a matsayin su ne za su cece ku, ba sa mallakar komai, wala yaqiluna, ba sa ma hankaltar komai, gumaka ne, duwatsu ne, kabari ne, bai san abin da ake yi ba. Qul lillahi shafa'atu jami'a, kace gaba ɗayan ceto na Allah ne. Lahu mulku samawati wal ardi, yake da mulkin sammai da kasai, summa ilaihi turja'un, sannan zuwa gare shi za a mayar da ku. Wa idza zukira Allahu wahdahu, su wa'annan idan an kirayi Allah shi kadai, aka ce ku nemi ceto a wajen Allah, ku daina neman ceto a wajen annabawa, ku daina neman ceto a wajen waliyai, ku daina neman ceto a wajen kabari. Ishma'azzat qulubul ladzina la yu'minuna bil akhirah, to zukatan waɗanda ba su yi imani da lahira ba ko suke shakka game da ita, sai su takura, sai su ji damuwa dan me. Amma wa iza zukira allazina min dunihi, idan aka ambaci wani abu wanda ba Allah ba, Allah wani ka cece mu, wani ka cece mu, mutum zai faɗi Shehu wane, idza hum yastabshirun, sai kaga suna albishir, suna farin ciki. Wa qala ta'ala, kuma Allah ta'ala ya faɗa a sura ta 20 aya ta 108 zuwa 109, wa khasha'atil aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa. Yake cewa gaba ɗaya sauti a ranar alkiyama zai yi shiru saboda girman Ubangiji mai rahama, ba mai motsi, kowa yana sauti shiru, ba mai magana. Fala tasma'u illa hamsa, ba ka jin komai sai kukan tafiyar takalmin mutane. Yawma izin la tanfa'u shafa'atu, a wannan ranan ceto baya amfani illa man azina lahu rahmanu, sai ga wanda Allah mai rahama yayi masa izini, wa radiya lahu qawla, kuma ya yarda masa yayi magana, sannan ma yayi magana, balantana yayi maganan ceto. Yace wa qala sahibu Yasin, sahibu Yasin ɗin nan muminu ali Yasin, a cikin suratu Yasin sura ta 36 aya ta 22 zuwa da 5, ya ce wa mali la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un, me yasa ba zan bautawa wanda ya kage halitta ta ba, alhali zuwa gare shi za a mayar da ku. Yace a attakhizu min dunihi aliha, so kuke in riki wani abin bauta ba shi ba. In yuridni rahmanu bi durrin, idan Allah mai rahama ya nuface ni da cuta, la tughni anni shafa'atuhum shay'a, wannan abubuwan da kuke so in riƙa a matsayin ababen bauta wanda ba Allah ba, idan Allah ya rufe ni da wani abu na cuta, su ceton su ba zai wadatar da ni da komai ba. Wala yunqizun, kuma ba za su tsamo ni daga azabar Allah ba. Inni idzan lafi dalalin mubin, to ni a wannan lokacin na kasance a cikin bata mai nisa, bata bayyananne. Inni amantu bi rabbi, da haka ni na yi imani da Ubangiji na wanda ya kage halitta ta, fasma'un, ku saurare ni ku ji. To wannan ayoyin duka mana ya kawo su a matsayin hujja don ya tabbatar maka da cewa ceton da kafirai da masu bid'a suke son su tabbatar su bar shi a buɗe, shine ake korewa a cikin wa'annan ayoyin. Shi ake korewa, ba wai ceton gaba ɗaya ake korewa ba. Da ake ce fa hazihi shafa'atu allati asbataha al-mushrikun, wannan ceto da mushrikai suka tabbatar lil mala'ika, suka tabbatar wa mala'iku, wal anbiya, suka tabbatar wa annabawa, was salihin, suka tabbatar wa salihan bayi, hatta sawwaru tamasilahum, har sai da suka giggin, wato suka yi hotunan su da gumakansu, fa abaduhum kadhalika, suka zo suna bauta wa gumakansu. Wa zai shafa'atu, to wannan ceton abtalaha Allahu wa rasuluhu, Allah da manzansa sun rusa wannan ceton. Shine waɗancan ayoyin da suke kafa hujja da su suke magana. Wa zammal mushrikina alaiha, Allah kuma ya zargi mushrike akan wannan ceton. Wa kaffarahum biha, ya kuma kafirta su da wannan ceton da suke da'awa. Qala ta'ala, Allah ta'ala ya faɗa an qaumi Nuhin, game da mutanen annabi Nuh a sura ta 71 aya ta 23 zuwa da 4, wa qalu la tazarunna alihatakum wa la tazarunna waddan wa la suwa'an wa la yaghusa wa yuqa wa nasra wa qad adallu kasira. Kuma suka ce kada ku bar allolinku, ababen bautarku, la tazarunna alihatakum wa la tazarunna waddan wa la suwa'an wa la yaghusa wa yuqa wa nasra, kada ku bar waddan da suwa'a da yagusa da yauqa da nasra, kada ku bar wa'annan gumakan. Wa qad adallu kasira, Allah ya ce hakika sun batar da mutane da yawa. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas wa ghayruhu, da wasu daga cikin malamai suka ce haula'i qaumun salihun, wa'annan da aka ambata cikin ayar mutum biyar din da aka ambata, waddan da ya gusa da ya uqa wa da suwa'a da ya gusa da ya uqa da nasara, ya ce qaumun nuhin, qaumun salihuna kanu fi qaumi nuh, mutanen kirki ne da suke cikin mutanen annabi Nuhu, salihan bayi ne, waliyai.
Falamma matu, da suka mutu, aka fu ala quburihim, sai suka lamunce akan kaburburansu, suka mayar da kaburburansu abin bauta. Sun masawwaru tamasilahum fa abaduhum, sannan sai suka yi wato suran gumakansu, suka dawo suna bauta musu. Wannan shine asalin fara bautar gunki. Wa hazihi mashhuratun fi kutub tafsir, wannan magana ce shahararriya a cikin littattafan tafsiri, wal hadis, da littattafan hadisi, wa ghairiha, da sauran littattafai, kal Bukhari wa ghairihi, kamar Bukhari da wasu littattafai. Wa hazihi abtalaha annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan shafa'ar annabi ita ce annabi ya lalata ta, ya rusa ta. Wa hasama maddatuha, ya rusa duk wani sinadarin ta. Wa sadda zari'ataha, annabi ya toshe duk wata zari'a zuwa gare ta. Hatta la'ana man ittakhadha al-qubur al-anbiya'i was salihina masajid, har sai da annabi ya tsinewa wanda suka riki kaburburan annabawa da salihan bayi gurin ibada, yusalli fiha, da zai riƙa zuwa yana sallah a gurin. Wa in kana al-musalli fiha la yastashfu bihim, ko da ko mai sallah a gurin ba ceton su yake nema ba, in yayi sallah a gurin an tsine masa. Wa naha an salati ila al-qubur, annabi yayi hani ayi sallah ana fuskantar kaburburra. Wa arsala Ali bin Abi Talib, annabi ya aika Ali bin Abi Talib, fa amarahu alla yad'a qabran mushrifan illa sawahu, ya umurce shi cewa kada ya bar wani kabari wanda ya tudu sai ya baje shi da ƙasa. Wala timsalan illa tamasahu, kada ya bar wani gunki sai ya shafe halittarsa. Wa mahahu, ya goge su an daina ganin sa. Wala anal musawwirin, kuma ya la'anci wanda suke zana hotuna. Wa an Abil Hayyaj al-Asdi, daga Abil Hayyaj al-Asdi qala, ya ce qala li Ali, Ali bin Abi Talib ya ce da ni, inni la ab'athuka ala ma ba'asani Rasulullah, zan aika ka akan irin abin da annabi ya aike ni akan sa. Allah ta da timsalan illa tamastahu, kada ka bar wani gunki face ka shafe halittarsa. Wala qabran mushrifan, kada ka bar wani kabari wato wanda aka bar aka wato aka ɗaukaka shi, aka yi masa tudu ko aka yi rufi ko aka yi gini a kansa, face sai ka baje shi da ƙasa. Wa fi lafzin, a wani lafazi, wala suratan, kada ka bar wata sura illa tamastaha, sai ka shafe halittar ta gaba ɗaya. Akhrajahu Muslim, Muslim ya fitar da hadisi. Akwai lambobi ba mu karanta su ba, in mun zo darasi mai zuwa ma yi dan koma bayan nan da muke yi, to za mu dan shigo da su, sannan sai mu ci gaba sabon fasali insha Allah. Sai a yi haƙuri mun dan wuce lokaci. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.